Majalisar Matasan Birnin Damagaram tare da haɗin gwiwar matasan ƙungiyoyi daban-daban sun gudanar da jerin gwano da nuna ɓacin ransu game da hukunce-hukuncen da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko kuma CEDEAO ta yi. Yayin wannan jerin gwano, matasan sanye da kaya baƙaƙe ƙirin da ƙyalle mai launin fari sun ratsa gari daga ma'aikatar magajin gari zuwa fadar gwamnan jihar Damagaram tare da furta kalamai masu tsauri don yin tir da Allah wadai da takunkuman da ECOWAS ko kuma CEDEAO ta kakabawa jamhuriyar Nijar. Ismailu Hame Muhammad Rabi'u shine ya karanto kundin koken nasu ga hukumomin jihar Damagaram.
Gurinmu shine ƙasar Nijar ta zamto ƙasa mai buga ƙirji a gaban sauran ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Saboda ƙasar tamu ta Nijar a yayin da take da arziki daban-daban, kuma ga arzikinta na matasa wanda muna kyauta tsammanin idan dai wannan juyin wannan riƙon ƙwarya ya aiho ma ƙasar tamu ta Nijar 'ya'ya masu idanuwa, ƙasar mu ta Nijar ko in ce matasa za su ida da matsalar rashin aiki, zaman kashe wando, amfani da zaman shan shayi, shaye-shaye. Za mu samu matasa masu ƙirƙirowa, masu kuzari, masu ilimi, wanda suke sun damƙe al'adunsu, suna kulawa da addininsu, wanda kuma suke kishin incin ƙasarsu. Domin haka ƙasar tamu ta Nijar, musamman kwamitin ceton ƙasa wato CNSP, ya kamata ya yi tsayin daka game da incin ƙasarmu ta Nijar, game da wannan baka aniya ta hukumar CEDEAO, ƙungiyar UEMOA da duka sauran ƙungiyoyi da makiyan ƙasarmu na Nijar na cikin gida da na keke na kewaye da ma na ƙasashen ƙetare. Zauren matasa na garin Damagaram yana kira da kwamitin ceton ƙasa wato CNSP da ya ɗauki wannan shawarwari namu. Na farko, ƙasarmu ta Nijar ta ɗarwaye hannayenta daga cikin makarraban hukumar CEDEAO da ƙungiyar UEMOA. Na biyu, a inganta hulɗoɗi na aminci da na kasuwanci tare da duk ƙasashen duniya wanda suke a shirye da su ƙulla da ƙasar Nijar cikin adalci ba cikin rashin amana ba. Muna so hallo ƙasarmu ta Nijar ta mai da hankali game da wannan hulɗa ta yankin ƙasashen Liptako Gurma, wato Alliance des États du Sahel, wanda ya haɗa ƙasar Mali, ƙasar Burkina da ƙasar Nijar. Kai ma matasa muna so a ce wannan shine zai zamto ɗa na farko wanda zai kai ga haɗin gwiwa na ƙasashen Afirka baki ɗaya wanda
muna goyon baya ƴan uwanmu na Mali.
Muna so hallau a gaggauta ƙirƙiro wayannan sabbin kuɗi wanda za mu yi amfani da su a cikin wannan yanki na Alliance des États du Sahel, sai kuma a nemo hanyoyi wanda ya kamata domin a sauƙa ma talakawan ƙasar mu ta Nijar game da wannan zahi na wannan hukumce-hukumce na ƙungiyar CEDEAO. Daga ƙarshe muna kiran gwamnan jihar Damagaram da ya sa miyan shi game da matasa wanda suke garkame a gidan yari na nan babban Damagaram domin a gaggauta sako su.
Wannan ƙorafe-ƙorafe da al'umma ke yi a jamhuriyar Nijar na da alaƙa da irin halin da ake ciki biyo bayan matakai masu tsauri da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta ɗauka na ƙaƙabawa jamhuriyar ta Nijar takunkumi. Ana ganin kuma waɗannan matakai da aka ɗauka suna ƙarewa a kan al'umma da ke rayuwa a jamhuriyar ta Nijar. Ƙungiyar CEDEAO dai ta ce tana ɗaukar wannan matakai ne domin ganin an kawo ƙarshen juyin mulki da sojoji suka yi bisa jagorancin shugaban gwamnatin soji Abdurrahman Tchiani. To sai dai ana ganin lamura na ƙara ta'azzara a jamhuriyar ta Nijar saboda matsin rayuwa da kuma wahala da ke ƙara ƙaruwa dangane da matakan da ECOWAS ko kuma CEDEAO ta ɗauka. Al'ummomi a arewacin Najeriya na ta kiraye-kiraye tun lokacin da aka ɗauki matakan domin dai a sassautawa al'ummar ta jamhuriyar ta Nijar, duba da yadda ake makwabtaka tare da al'ummar yankunan.